Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin gabatar da shi. Kuma kamar da yadda kuka sani, masu kallon mu masu girma, ainihin malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma yanzu haka malam yana tare da mu a cikin wannan studio. A karmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mune wa malam barka da zuwa.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
To ga wata malam dai ina iya cewa kenan dai har yanzu a cikin wannan wato zama, kusan har yanzu maudu'in da kuke gabatar da bahasi a kansa wanda ya ɗau tsawon lokaci dangane da ainihin ita bismillah kenan da kuma matsayinta a cikin Suratul Fatiha da kuma hukuncinta a cikin sallah da sauran abin da ya kama da waɗannan, kusan ina iya cewa har yanzu ba a ƙarƙara bahasi a cikin wannan ba. Sai dai ga dukkan alamu ina ganin akwai yiwuwar kila yau a iya kammala shi in mun samu dama ma har mu shiga cikin wani maudu'i din. To ina ganin saboda wannan dalili zan ba malam dama kenan sai ya zama su kasance tare da masu kallo insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A ƙarƙashin wannan shiri kuma muna maudu'u ne kan abin da ya shafi Bismillahirrahmanirrahim, cewa shin tana daga cikin Suratul Fatiha ko ba ta daga cikin Suratul Fatiha. Abin nufi, aya ce a cikin Suratul Fatiha ko ba aya ba ce. Alhamdulillah, wannan bahasi kusan za mu iya cewa ya ɗauke mu wato satuttuka masu tsawon gaske, kuma ga alamu insha Allahul azim wal alai zamanto kusan za mu iya cewa ma a yau idan Allah ta'ala ya ba mu wato tsawon lokaci ɗan lafiya, muna so ya zamanto mun kammala da shi wannan maudu'u, kasantuwar duk inda ya kamata mu dan tattaɓa ko kuma mu yi magana a kai, to mun yi magana dangane da abin da ya shafi ita Bismillahir Rahmanir Rahim. Kusan ma za ka yi samun littattafai na waɗanda ake ce musu irin kaman fiqhul muqarin, ba za ka iya samun su ma sun yi maudu'i ba ko sun faɗaɗa ma fiye da yadda mu muka faɗaɗa a kai.
Na'am.
Saura kenan, alhamdulillah wa shukur, za mu iya cewa a bakin gwargwadon hali abin da muka kasance muna karantawa kawukanmu da masu kallonmu, wato za mu ga cewa mun yi bayani wanda yake kuma ya fito a fili dangane da abin da ya shafi cewa Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce daga cikin Suratul Fatiha, sannan kuma wajibi ne idan za a fara karatu a karanta ita wannan Bismillahir Rahmanir Rahim din, sannan a ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
So amma kafin in ida karkare shi zancen nawa, ko kuma kafin mu ida naɗe Wato tabarma ta shi wannan maudu'u akan abin da ya shafi Bismillahir rahmanir rahim, wal Allah zamanto na dan koma baya. A satin da ya gabata na dan fara nuna masu kallon mu irin waɗansu maganganu da shi Malam Alfakar Arrazi ya kasance ya yi dangane da abin da ya shafi wato irin hujjoji da ya dinga kawowa bayan waɗanda suke mukhalifun, waɗanda suka yi munakasha sun kawo wato dalilansu, ya dinga kawo hujjoji daban-daban wanda har shiga wata gona, gonan da tana da mahimmanci zamanto mun ɗan ƙarin bayani akai, inda ya taɓo wato nukta ka abin da ya shafi al'imamu Ali alaihi salam, inda yake cewa ina Ali, ina wato Anas ibn Malik, sannan ina kuma Mugaffal. Ya ce ina za a haɗa Ali da su? Yake cewa idan suka faɗi hadisi to akan bar shi ne kawai ga baki da a ɗauki na Ali. Inda ma yake cewa duk mutumin da a cikin addinin sai riko da igiya ta Ali, wato ya riko da karantarwa ta Ali, to babu ko shakka cewa ya yi riko da igiya wacce take ba ta tsinkewa. An gane ko? Wannan magana ce ta Malam Alfakar Arrazi, wanda shi ma dai a ƙarshe abin da ya kai ga natija na bahasin da kai gare shi ne cewa Bismillahir rahmanir rahim lazimi ce a karanta ta a cikin wato suratul Fatiha.
Na'am.
Wato abin nufi aya ce daga cikin suratul Fatiha, ba wai ba aya bace kamar yadda wato Abu Hanifa ya tafi akai ko kuma kamar yadda al-Imam Malik ya tafi akai. A aya ce tabbatar da dalilai, wanda kuma dalilai masha Allah bakin gwargwadon hali mun yi bayani a cikin shi wannan littafi wanda muka ɗauko kacokam ɗin littafin na shi Malam Alfakar Arrazi muka sai a matsayin gaba, a matsayin mihwar, dan al'umma su bibiye mu su ga cewa abin da ke cikin shi wannan littafi. Duk da cewa wasu zaga cewa suna da kasalan karanta littafi ɗin, amma waɗanda ba su da kasala za su ga cewa idan sun bibiya za su ma samu bayani fiye da duk abin da muka kawo a cikin wannan su zamammaki da suka gabata.
Na'am.
Saboda kenan kamar yadda kuka faɗa, lalle akwai tunanin cewa ya zamanto cikin waɗansu 'yan daƙiƙoƙi ya zamanto mun kammala shi wannan shiri na abin da ya shafi wato ita ahsantu maudu'i ɗin ita Bismillahir rahmanir rahim, saboda ko ba komai insafan mun yi abin da ya kamata mu fito da shi, sai da illa iyaka wal Allah wani in yanzu ya fara kallon Alwilaya zai ga cewa to a shi a wurinsa yanzu sabon maudu'i ne.
Wato ainihin maudu'i ɗin Bismillah.
An gane, amma dai ga waɗanda suke bibiya sun san da cewa wannan maudu'i ɗin ba sabon wato farawa ba ne ba.
Haka. Balma ya ɗaukan mana lokaci mai tsawo.
Eh, ahsantum, kusan lalle ya ɗauka mana lokaci mai tsawo. Illa iyaka abin da nake cewa idan ishara akan shi, wala Allah ya zamanto ya ƙara tallafawa sauran karatu na ne da ya rage mana, wanda kuma yana da alaka da shi bismillah ɗin. Ina son ya zamanto kuma na ƙara amfani da ita wannan dama ɗin, sai ya zamanto na karanta masu kallon mu shi abin da ya rage mana akai, wanda wala Allah daga karanta ita wannan safa ɗin sai ya zamanto ga baki ɗaya mun rage mun kammala shi maudu'i na abin da ya shafi bismillah. Wannan kuma ba wani sabon maudu'i ne, illa iyaka ta timma ne ga sati da ya gabata mun fara karanta masu kallon mu safahat ɗin da ke cikin shi wannan littafi, wanda muka ce a cikin juz'i na farko na shi tafsir ɗin Malam Alfakar Arrazi, wanda muka faɗi safahat masha Allah. To dai ga mai buƙata yanzu babu laifi yana iya komawa a cikin su waɗannan safahat, wanda zai iya samun shi sauran bayani na abin da za mu karanta yanzu. Duk da yake a wancan zama ɗin wala Allah ya zama to cikin bayanai na yi ishara da wasu, amma kuma wasu ɗin bin ishara kai ba. To waɗanda bin ishara kai ɗin ba ya zama to na ɗan ishara kai, waɗanda kuma na yi ishara kai kasantar wancan lokacin an nuna min cewa a gurguje lokaci yayi, to sai zamanto ni ma a gurgujen na faɗi bayanin da ya kamata in faɗa. Amma yanzu wala Allah ya zamanto cikin waɗansu daƙiƙoƙi zamanto mun kammala ita wannan safaha ɗin. Ba buƙatan sai na sake bijiro da shi littafin da bangonsa da abin da ya kamata haka, wannan ya riga ya gabata alhamdulillah. Ga masu buƙata ko kuma in suka bibiya za su samu shi wannan bayani ɗin. Kuma ahsantum, ahsantum kasiran, musamman shirin da ya gabata.
Musamman a shirin da suka gabata.
Idan kuna iya tunawa Malam Alfakar Arrazi ya dinga magana akan cewa idan an samu abubuwa guda biyu ko hadisai guda biyu, kamar yadda ya faɗa a wancan zama ɗin, kamar yadda muka faɗa afwan, yake cewa akan ɗauki maganan malamai ce bisa waɗanda suke ba malamai ba. Ya ce wannan magana biyu da aka samu, kuna iya tunawa maganganun Anas hadisai guda shida ne.
Haka ne.
Cikin hadisan nan guda shida Muka samu uku sun ci karo da juna. Sauran kuma na ukun da aka tambaye shi ma cewa shi gaskiya bai sani ba, ko bai ma san cewa ba zai ce na'am bismillah tana daga cikin suratul Fatiha ne ko ba ta daga ciki, sai ce la'adri, wato bai ma san me zai faɗa ba. Wanda shi Malam Alfakar Arrazi yake cewa ni ina tsammanin cewa dalilin da ya sa shi al-Imam Anas ibn Malik, afwan, dalilin da ya sa Anas ibn Malik ya ce bai sani ba saboda yana jin tsoron kada ya zama wato Umayyawa sun mashi abin da ke bai kamata ba idan har ya ce Bismillahir rahmanir rahim misali juz'i ce daga cikin ko kuma aya ce daga cikin suratul Fatiha akai. To kasantuwar me ake cewa Malam Alfakar Arrazi shi ma ya riga ya ce gaskiyan al'amari akwai ihtimali, ya ce kai ba ma ihtimali, wannan haka ma ne. Anas ibn Malik ya ji tsoron ya bayyana cewa Bismillahir rahmanir rahim juz'i ce daga cikin suratul me ake cewa Fatiha, kuma yana jin cewa idan ya faɗa haka nan Umayyawa za su yi masa me? Za su yi masa, bari in ce mishi wato za su yi mishi uquba.
Haka ne.
Har ma ta kai wa Allah ga salwantar da rayuwarsa akai, an gane ai. So har yake cewa kasantuwar Umayyawa sun kama abin da ake ce mishi wato shi halifanci, sai zamanto ƙeyyansu da alitarsa suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun nisantar da duk abin da sun nisantar da al'umma da duk abin da yake al-Imamu Ali alayhi salam ya yi ya gabatar akai, an gane ai. To wannan tassa shi ma ya shiga cikin khab, idan kuna iya tana a cikin zancen shi, cikin ɗimuwa, ya rasa cewa me zai faɗa akai, shin ya ce bismillah juz'i ce ta cikin suratul Fatiha ko ba juz'i ba ce ba. Duk wannan da yasa wato al-Imam Anas ibn Malik sai zamanto baya da wata mafita illa kawai iyaka ya ce bai sani ba, saboda in ya ce ya sani ko kuma ya lissafa daga cikin suratul Fatiha to gaskiya sai mishi duka, bar ma za su iya kashe su Bani Umayya saboda ƙiyayyan su da al-Imam Malik al-Imam Ali alaihi salam, ahsantum.
da Imam Ali alaihi salam.
To shine Malam Alfakar Arazi ke cewa ana gabatar da wato waɗanda suke masu ilimi ne idan an samu cin karo da juna akan hadisai ko akan waɗansu maganganu guda biyu, suwa suke da ilimi kuma suwa suke kusa da manzon Allah. Sai ce babu ku shakka cewa al-Imam Ali da wato irin su mai ake cewa irin su Ibn Abbas, yake cewa irin su Ibn Umar, duk sun fiwa su sun fi kusa da manzon Allah fiye da Anas, fiye da wa Mughaffal. Kun gane shi ko? Abdullahi ibn wato da mai ake cewa Abdullahi al-Mughaffal yake cewa duk sun fi kusanci da shi, wato duk sun fi kusanci wato su waɗannan guda biyu ɗin.
da su waɗannan
Sau kenan ba za mu ɗauka hadisan Anas ibn Malik ba da wato Ibn Mughaffal akan hadisan al-Imam Ali alayhi salam, an gane. To a cikin wannan bayanin da muke yi sai muke kawo inda yake cewa akan gabatar da malamai akan waɗanda suke ba malamai ba, inda yake cewa akan gabatar da waɗanda suke al-ashraf alal a'rab.
A wannan a wace safa kenan?
A safaha ta 200 da inda zai kama 266 a wancan Darul Fikir. Amma mu a nan wurin in kuna iya tunawa mun bar Darul Fikir.
Haka ne.
Mun koma mai ake ce mishi Darul Kutubul Ilmiya. An gane ko? Cikin Darul Kutubul Ilmiya za ku iya same shi a shafi na 177. An gane, mun ishara 177, 178 har da tara. To yanzu tatimman da tara ne muke karanta masu kallon, inda yake cewa wal ashraf alal a'rab. In zai yi wa al'alai zaman to an nuna mana kasantuwar yake cewa wal ashraf to la ba su insha Allah.
An riga an ma nuna shiga sai dai za a ɗan daidaita rubutun saboda Ya yi faɗi da yawa, sai an ɗan rage.
Okay, na'am. Yake cewa wal ashraf alal a'rab, wala shakka anna Aliyan wa Ibn Abbas wa Ibn Umar kanu a'la halan fil ilmi wa sharaf wa madha wa ulu daraja min Anas wa Ibn al Mughaffal, wal ghalib ala zan anna Aliyan wa Ibn Abbas wa Ibn Umar كانوا يقفون بالقرب من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكان أنس وابن المغفل يقفان بالعبد ماذا؟ بالعبد منه. وأيضا أنه عليه السلام ما كان يبالغ في الجهر امتثالا لقوله تعالى ولا تجهر بصلاتك مثلا ولا تخافت بها، كما عندك إذا أتكن سورة الإسراء. Yake cewa wa aidan fal insanu awwal ma yashra'u fil qira'a inna ma yashra'u fiha bi sautin da'if thumma la yazalu yuqawwi sautahu sa'a fa sa'a. فهذه أسباب الظاهرة في أن يكون علي في ماذا؟ في أن يكون علي وابن عباس وابن عمر وأبو هريرة سمعوا الجهر بالتسمية من رسول الله.
وأن أنسا وابن المغفل ما سمعه ماذا قال؟ ما سمعه يعني ليس بماذا؟ ليس بشيء. هذا الثالث. والرابع تحت الحجة.
نعم.
قال الشافعي لعل المراد من قول أنس كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفتتح الصلاة بالحمد لله رب العالمين أنه كان ماذا؟ قدم هذه السورة في القراءة على غيرها من السورة، فقوله الحمد لله رب العالمين المراد منه تمام ماذا؟ هذه ماذا؟ سورة الفاتحة. فجعل هذه اللفظة اسما لهذه السورة، يعني اسما لسورة الفاتحة.
نعم.
الحمد لله رب العالمين. Afwan, in kammala malami Jamil zai fi sauƙi saboda ba mu da lokaci. Alkhamis yake cewa la'alla al-murad min adam al-jahr fi hadith Ibn al-Mughaffal adam al-mubalaga fi rafi as-sawt kama qala ta'ala wala tajhar bi salatika wala tukhafit madha biha. السادس الجهر كيفية ثبوتية والإخفاء كيفية عدمية، والرواية المثبتة أولى من النافية. هذا دليل السادس. السابع أن الدلائل العقلية موافقة لنا نحن، يعني فخر الرازي يقول موافقة ماذا؟ لنا، وعمل علي بن أبي طالب عليه السلام معنا، ومن اتخذ عليا إماما لدينه فقد استمسك بالعروة الوثقى في دينه ونفسه.
Allahu akbar.
Wannan kusan shine khulasa ko takaitaccen bayanin da muke so mu kawo a wannan zama insha Allahu azim. Abin da yake cewa shine a gurguje, idan an samu ruwayoyi guda biyu sun ci karo da juna, muƙaddara ma din cewa sun ci karo da juna, kuma muƙaddara cewa wannan ta tabbata wannan ta kore, to amma akwai wani ma'auni, akwai wani sikeli, akwai wani mai iyar da za mu yi amfani da shi. Waɗanda suka ruwaito ruwaya ta farko za mu kalli cewa su wane ne, matsayin su ya yake. Babu ko shakka cewa matsayin Ali, in ka kalli matsayin Ibn al-Mughaffal ko kuma ka kalli matsayin Anas ibn Malik, ba a kwatanta su kwata-kwata ma, ba abin kwatantawa ba ne ba. Ina Ali na Anas ibn Malik, ina Ali na Ibn Mughaffal. An gane ko? Ba ma wai Ali ba, Ibn Abbas. An gane ai, ina Ibn Abbas, ina irin su wato Anas ibn Malik. An gane ko? Duk waɗannan mutane wato al-Imam Ali, Ibn Abbas, Ibn Umar da kuma shi Abu Huraira duk sun fi kusanci, in ji Malam Alfakar Arrazi, akan Anas ibn Malik da kuma Ibn Mugaffal a wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sarki kenan ba buƙatan cewa ma sai an tsaya ana cewa wanne ne za a ɗauka ko wanne ne za a bari.
Musamman in ya zama ruwaya kuma akwai karo.
Ahsantum.
Wannan janibin ya ruwaito ruwaya, wancan kuma janibin ya ruwaito da ta kora wannan.
Ahsantum. Sannan shi wanda ya ruwaito din ma da tabbatarwa, shi kan shi ma akwai wato abin da ake ce mishi kwan gaba kwan baya, sannan akwai tsoro, sannan ma a tambaya da aka mishi ta ƙarshe kaga cewa bai sani ba. Kaga kenan wannan yana nuna cewa akwai shakku ma akan cewa abin da ya tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba.
Bayan abin da ya tabbata na shi kansa a cikin ruwayoyin da shi ma ya ruwaito din, akwai karo a tsakanin nashin ma.
Ahsantum. Na'am. Akwai karo, akwai karo. Yake cewa akan gabatar da waɗanda suke asharaf akan arab. Asharaf ana wurin yana nufin cewa wato masu ilimi akan waɗanda suke a arab, yan ƙauye. Wato in nace yan ƙauye yana nufin kamar larabawan wancan lokaci din waɗanda ba su je makaranta ba, su ake ce musu al'arab. Waɗanda ba su san karatu ba, kaga sun zan arab, sun zamanto jahilai kenan, sun zamanto mutanen ƙauye kenan. In nace mutanen ƙauye wato ba wai ina nufin cewa mutanen ƙauye muke so mu kawo mu a matsayin wato me ake cewa ba, wa iyaz billah, ko koma baya ko abin da ya kama da haka. A'a, mutumin da bai zo bai karatu ba ƙauye ne, ko da kawai ina yake karatu, ko da kawai a birni yake zaune, in dai bai je makaranta ba sunan shi menene? Ba ƙauye. An gane ko? Na'am, shi bahaushe yanzu an ce mutum ba ƙauye kawai kan ɗauka wanda ke zaman daji misali, amma takan iya wanda ke zaman daji kuma yana zuwa makaranta, kaga ba za a ce mishi ba ƙauye ba tunda ya san addini.
Haka ne.
An gane ko? To a nan wurin da ya ce asharaf akan gair ɗin, asharaf su ne wato masu ilimi akan waɗanda suke ba masu ilimi ba. Akan gabatar da masu ilimi ne, shine kamar al-Imam Ali da irin su Ibn Abbas da kuma irin su Ibn Umar, kamar yadda shi Malam Alfakar Arrazi ya kawo a nan wurin. Sannan yake cewa Ibn Umar, Ali alaihi salam da Ibn Umar da kuma Ibn Abbas sun kasance ko da yaushe a tare da manzon Allah, sun kasance kusa kusa da manzon Allah kowane lokaci. Yake cewa shi kuma Anas da Ibn Mugaffal yake cewa sun tsaya ne a matsayin wato 'yan hidima kawai, suna nesa ne da manzon Allah. An gane ko? Anan da yake cewa bil abd nan kuskure ne na taba'a, bil bu'd yake so ya faɗa. Ɗazu na karanta shi bil abd ne, bil bu'd, wato suna nesa da manzon Allah fiye da yanda Ali Da Ibn Umar da Ibn Abbas suke kusa da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma Anas dama menene aikin da yayi a gidan manzan Allah? Hidima ce yayi, an gane ko, a matsayin kamar wato bawa, hidima ce manzan Allah, an gane ai. Shi kuma wancan
Idan bahasi ma ya tabbatar da haka ɗin kenan.
idan Ahsantum, ai shi sa bana so ya zamanto mun shiga cikin bahasin. In bahasin ya tabbata haka ne kenan. Ahsantum, magana ce mai kyau sosai. Amma ga masu buƙata suna iya bibiya, wala Allah a binciken suna iya kaiwa ga natija akai. A yake cewa a nan wurin ko ba komai su masu cewa misali masu yin karatu idan sun tashi karatu ana buƙatar su ɗabbaka ita wannan aya ɗin, wato kada ka bayyana sauti, kada kuma ka yi kuskus sosai, wato ka yi tsaka-tsakiya. Ya ce duk mun ji mun gani, in ji Malam Alfakar Arazi, wannan aya da kuka a cikin suratul Isra take cewa, wata take cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit, wato tana nufin cewa kada ka bayyana cewa Bismillahir rahmanir rahim a zahiri kowa ya ji, kuma kada ka ce Bismillahir rahmanir rahim misali, wato ka yi mi tsaka tsakiya. To ai kaga a nan wurin suna so su kawo dalili akan cewa wai bayyana dai ita bismillah din bai mi ba, bai halatta ba. To shine Malam Alfakar zai ke cewa to ai wannan da kuke faɗa ba yana nufin cewa ba an ce a takaita ne, a'a, duk farkon karatu kuma me in zaka fara, zaka fara shi ne da me? Zaka fara shi da sauti. Ko me zaka fara, in dai farkon zaka fara, zaka fara da sauti ne, kuma sauti dole sai an ji ne. Dan me za ku zo ku kawo wannan aya a matsayin dalili ku ce wato kar a bayyana karatu kawai, ko kuma ya zamanto ka asarta shi sosai, ya zamanto tsaka tsakiya? To shi ma sai kawo dalili na hankali cewa na'am, haka ne, duk abin da zaka iya fara kakan iya fara sauti sannu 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 har zamanto kana daga sautin sosai, har zamanto ka daga kowa ya ji. Wannan duk wani dalili ne wanda yake na hankali, wanda kuma shi ya ya karɓi dalilan saboda dalilan su masu rauni ne, ba wani dalili mai ƙarfi a cikin abubuwan da suka kawo a nan wurin. Insafan duk maganganun da ya kawo ya rusa dalilan su akai, an gane ko. A ƙarshe me yake cewa a ƙarƙashin hujja ta huɗu a gurguje, duk da ke lokaci, yake cewa misali Shafi'u yana yin magana yake cewa can hadisin da kuke cewa manzan Allah ya kasance yana buɗe sallan shi da alhamdulillah, yake cewa ai alhamdulillah na nufin sura, wato sunan surar ce ta Fatiha, ba wai yana nufin cewa ba in zai fara sallah sai fara cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ai mun kawo shi a cikin wannan karatuka da suka gabata.
Haka ne.
In dai fasar muradin Sayyida Aisha, an gane ko, in dai fasar muradin Nana Aisha akan cewa ai manzan Allah idan zai karatu shi kan fara da cewa alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, biha yaftatihu salatu maslan, da alhamdulillah. Amma ana wurin ba wai yana nufin cewa ba da alhamdulillah ke fara, a'a, yakan fara da suratul Fatiha ne.
Da suratul Fatiha.
An gane ko. To shine shi ma Shafi'i ƙara kawo wannan tawilin na shi wannan hadisin da yake cewa Ibn Mugaffal da yake cewa wato hadisi manzan Allah in zai fara sallah yakan fara wato me ake cewa, yakan fara da Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yake cewa ba yana nufin cewa alhamdulillah yake fara ita ba, yakan fara da suratul Fatiha.
Wato yana ishara ne akan ainihin sura ɗin, yawwa. Wanda ke ita kuma sura ɗin tana farawa da bismillah.
Ahsantum, shine ke faɗi. Ahsantum, shi ne yake so ya magana akai. A hujja ta biyar yake cewa la'allal murad min adam al-jahr fi hadis, yake cewa abin da yake wala Allah abin da ake nufi da rashin bayyana karatu a cikin hadisi wanda ya gabata na Ibn al-Mughaffal, yake cewa ba yana nufin cewa ba wai rashin bayyanawa, a'a, adamul mubalaga fi rafi'i saut. Malam Fakar zai cewa ba wai an ce kada ka bayyana sautin ba ne ba, abin da ake so shine a'a, kada ka daga sautin sosai yanda zaka cutar da mutane. Ba wai yana nufin cewa kada ka buɗe sautin ka ce Bismillahir rahmanir rahim, a'a, kada ka faɗi sautin ta yanda waɗanda suke gefen ka za su cutu, wato ka ɗaga sautin sosai.
Ko ka za ka razanar da su in ba su farga ba.
Ahsantum, an gane, ke cewa shine muradu bi zalika, yake cewa amma ba yana nufin cewa kada a fara da Bismillahir rahmanir rahim ne. Hujja ta shidda a gurguje yake cewa aljahar, yake cewa kaifiya ce subutiyya, wato bayyana Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah kaifiya ce, wato wani yanayi ne na me?
Wato nau'i ne wanda yake tabbatacce.
Tabbatacce, ahsantum. Yake cewa shi kuma ɓoye karatu ko ɓoye Bismillahir rahmanir rahim wani abu ne wanda yake me ake cewa adami, wato la wujuda lahu, ba ma da samuwa, tunda duk abin da aka ce ka fara ba a ce ba ka fara da mi, da ɓoye, sai aka ce ka fara da mi, da abin da yake bayyane. Kenan wancan shi korarren abu ne, wannan kuma tabbataccen abu ne. Mu kuma mukan gabatar da abin da yake shine tabbatacce.
Wato kamar yana so ya ishara ne akan cewa inda aka ce a yi karatu, to adatan abin da aka sani abin da yake tabbatacce shine karatu ana furta shi ne.
Gashi ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa maslan, Ai kaga ce aka kai karatu aka ce kamar yadda kuka faɗa. To dole kuma za a ke cewa da mi zan karanta? Ya ce da bismi rabbikal ladzi khalaq kenan, kace bismillahir rahmanir rahim. An gane ko?
Ka bayyanar.
Amma idan manzo Ya bayyanar kenan, ahsantu, ya bayyanar a gurguje kenan. Yake cewa ba yana nufin cewa wai kawai ba, a'a, mutum ya daina bayyana bismillahir rahmanir rahim. Hujja ta ƙarshe ita ce ta bakwai, inda yake cewa dalilai na hankali sun yi daidai da abin da muka tafi akai, in ji Malam Alfakar Arrazi. Duk dalilai na hankali da ya kawo da kuma masu hankali da su hankali akan cikin wannan bincike din, to za mu ga cewa wannan dalilan na masu hankali ya yi daidai da abin da muka tafi akai. Yake cewa ba ma haka nan ba, aikin Ali dan Abi Talib alaihi salam, kaji ana wurin kaji muke cewa, sai yake cewa ma'ana wato aikin da Ali alaihi salam yayi yana tare daidai da abin da su suka yi imani akai, daidai da abin da suka tafi akai, daidai da ra'ayin da shi ya tafi akai. Wato me yasa ya kafa hujja da aikin Ali cewa ya daidai da aikinsa? Saboda ya san cewa Ali ba zai yi bai zama to akan bata. Duk ma yanda ta kaya, duk musulmin duniya, shi a yake ko ba shi a yake ba, ya san cewa Ali ba zai aiki ba wanda yake na barna. Ali ba zai aiki face sai wanda yake na shari'a.
Ma damar ya san waye Alin.
Ma dama ya san sa sosai, ma dama ya san sa, ai muna zance wanda ya san Ali dama. An gane ko? Wato in dai Ali zai aiki ne da sunan addini, balantana shi bai da wani aiki ma za mu shi kharij dan addini, duk abin da zai addini ne zai. To yana bai da shakku akan cewa in Ali zai aiki to zai aiki ne da wanda ke daidai. Shi sa ma yake cewa aikin Ali kuma yayi daidai da dalilan da mu muka tsaida muku, mu muka kawo muku akan cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin suratul Fatiha, sannan kuma in za a karanta sallah dole sai an bayyana ta. Sai yake cewa wanda kawai riko da Ali, kaji mana cewa wa man ittakhadha aliyan imama. Ni ban sai aka yi wannan mala alfikar zai kawo kalmar ta imama, wanda mu ne muke da wannan. Duk wanda ya riƙe Ali a matsayin cewa shine imam a addininsa, A matsayin jagora lidinihi akan addininsa, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, babu ko shakka cewa yayi riko da igiyar take ba ta tsinkewa fi dinihi wa nafsihi.
Wato matsayin jagoransa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya kada masu ɗan ciccire abubuwa su cire.
Ai Mu ma mun riga mun riƙe littattafan, Malam Jamilu, ko sun cire dai suna nan a hannun al'ummar musulmi yanzu.
Na'am.
Musamman duk inda ka je yanzu akwai littattafan da suna nan, wato bayan za a yi komun ta gayyara da aka yi, akwai na asalin an riga an mallaka.
Akwai tsoron wato sabon bugu yana iya fitowa kaga babu.
Babu ko shakka sosai, mun ci karo da wannan sosai. Na ci karo ni da kaina, na ci karo da littattafan da babu, amma in je cikin tsohon bugu in samu, saboda an goge, saboda zai bi na fa'ina ne da wato zai amfane mu a matsayin masu kafa dalili ko kuma hujja.
Haka ne.
To masu kallon mu, kusan dai wannan shine za mu iya cewa ƙarshen bahasin mu na bismillahir rahmanir rahim. A ƙarshe duk da yake na san dai ana nuna mun cewa za mu iya tafiya hutu na rabin lokaci yanzu, amma dai natijan da muka kai gare shine cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin suratul Fatiha. Ga duk mutumin da yake musulmi, in zai sallah lazim ne, wajibi ne, dole ne, tilas ne, lalura ne, wajibi ne gare shi shi fara da bismillahir rahmanir rahim. Namiji kake ko kuma mace kake, duk wanda ke a matsayin mukallaf baligi wanda alƙalami na wato wahayi ya sauka a kansa, to lazimi ne zamanto in zai fara sallah ya fara da bismillahir rahmanir rahim, kin ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kazalika idan ya kai wala dallin, lazimi ne ya fara cewa bismillahir rahmanir rahim kafin ya karanta sura. Wannan shine natija ko kuma ƙarshen abin da muka kai gare shi wanda ya tabbata a cikin littattafanku, a cikin wato littattafan manyan-manyan malamai na makaranta ta yan uwan ahlus sunna irin su Malam Alfakar Arrazi, wanda kuma wannan ra'ayin nasa ko wannan abin da kai gare shi na natija da dalilai na hankali da kuma na wato nakali, wato kamar Alkur'ani ko kuma sunna na nassi kenan, nusus diniya sun yi daidai da abin da wato makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam suka tafi akai.
Na nassosi wato daga Ƙur'ani da kuma ruwayoyi.
Kusan za mu iya cewa wannan shine ƙarshen bahasi kan abin da ya shafi wato bismillah, sai dai zamanto kuma yanzu mun shiga cikin wani maudu'i na gaba idan Allah ta'ala ya nuna mana lokaci lafiya.
To insha Allah gaba ta malam, muna godiya sosan gaske. Kafin mu bijiro da tambaya ko kuma abin da zai gabata na ainihin maudu'i na gaba, za mu ɗan dakata, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu saboda za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo insha Allah za mu shiga cikin maudu'i wanda zai zama malam ya gabatar mana da shimfiɗa a cikinsa daidai abin da ya sauƙa. Sai ku ɗan dakace mu.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare, a ayyukanmu mu jujjure, komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Wa za ya ba Allah rance don biya aljanna ce, wanda ya yi haka ya dace, ya je ga Allah amintacce. Tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa buri namu tana buƙa.
Masu kallonmu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Yanzu za mu koma wajen malam domin mu ji ainihin maudu'in da ko kuma shimfiɗa da zai gabatar mana dangane da maudu'in da za mu shiga na wato sabon maudu'i kenan insha Allah. Sai ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shiri ɗin. Akramakallah, kusan ina iya cewa bayan godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ƙarshen wannan maudu'i na bismillah wanda ya ɗau mu tsawon lokaci ana gabatarwa, da fatan kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana, musamman al'ummar musulmi gaba ɗaya, da mu da su mu amfana wato na ainihin wannan maudu'i da ya gabata kenan. To yanzu a gurguje dai maudu'in da zan so malam ya dan gabatar da shimfiɗa a kansa shine abin da ake kira takattuf ko kuma wato riƙe hannu ko qabd. A mai malam zai ce dangane da wannan ainihin, ko kuma wace shimfiɗa malam zai gabatar mana dangane da wannan?
So alhamdulillah, da shi wannan maudu'u da kuka yi mana tarhi a kai shine cewa wato da Hausa mukan ce riƙe hannu a sallah. An gane ai, wanda a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam sukan bashi suna da cewa at-takfir. Zan so in faɗi dalilin da yasa ake ce mishi at-takfir, ba at-takbir ba, at-takfir. An gane ko?
Da fa'un kenan.
Ahsantum, la at-takfir da fa'un.
Eh, shi ne ce da fa'un, ba ba'un ba, ba takbir ba, takfir.
Eh, kamar dai irin abun nan da ake gaya 'yan izala suna kafirtar da mutane, ya ake cewa? Ana ce musu 'yan takfiriyun.
Takfiriya.
Ahsantum.
To mu ma da wannan istilahin na fiqhu akan ce mishi at-takfir, ko kuma da wata ibara ce mishi at-takattuf. Amma a fiqhu na yan uwanmu ahli sunna sukan ce mishi al-qabdu fi salat. Wannan shine at-takfir, wato masdari ne shi kalma ta at-takfir din, masdar ne na me? Na wato kafara ko kaffara misali. An gane ko? Kamar a ce mutum yanzu misali wanda yake ba musulmi, me ake ce mishi? Kafiri.
Kafir.
Ahsantum. To abin da ake nufi da kafir shine wato wanda rashin imanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe masa zuciya ta yi imani din. Duk abin da yake wato rufe wani abu akan ce mishi wato me? Kafara she ala she. An gane ko? Ko kuma misali yanzu kamar in ce kafartul maslan awani au kafartul madha gilafa, na rufe misali wannan kwano din, ko na rufe wannan takardu din, ko na rufe wannan kofi din. Wato rufe abu da harshen luga na Larabci shine ake ce mishi wato kaffara.
Wato Suturta abu Ko ɓoye.
An gane ko? Mai ake cewa? Ahsantum, suturta abu. Ahsantum, suturta abu. Ahsantum. Wannan kalman kafara din shine ke nufi da mi? Suturta abu. To me yasa aka ce mishi a nan wurin da at-takfir ko kuma at-takattuf? At-takfir shine cewa wato ka ɗauko hannunka na dama ka ɗora shi akan hannunka na hagun, sai ka rufe cikinka. Wato yanzu ka rufe cikinka, shi sa ake ce mishi menene? At-takfir. Saboda kenan su malamanmu sun ɗauko ma'anan ce ta lugha suka mayar da ta al-istilahi. Su kuma yan uwan Ahlus sunna waɗanda suke wato mashhuran da suka tafi akan wannan ra'ayin suke mishi al-qabd. Al-qabd shine wato ka riƙe hannunka na dama, ya riƙe hannunsa na mi? Na hauni, ya ɗora akan cikinsa. Na'am, su ma sun tafi akan wannan ra'ayi din, amma za ka same su su ma da ashkal daban-daban. Waɗansu suka ce gefe a nan, misali gefen hagun, wasu suka ce a gefen dama, wasu suka ce ƙarƙashin gaba, wasu suka ce ƙarƙashin cibiya. Akwai maganganu, masha Allah.
Na'am.
So amma kafin ya zama na kawo maganganu na su malamai, a taƙaice ko in ce a gurguje, makaranta ta Ahlul Bait alaihim salam, mashhur daga malamanmu, abin da suka tafi a kai shine cewa mu bai tabbata ba a makarantarmu mutum ya riƙe hannu a cikin sallah. Balma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tuhuman Shi'a da 'yan shi'anci akan cewa ba sa riƙe hannu ga sallah ko a cikin Sallah.
sallah.
Masu tuhuma mu sukan ce ma 'yan Shi'a ba sa riƙe hannu a sallah ne da gangan saboda dan su saba wa sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan tuhuman da ake mana kenan. Shi yasa 'yan Shi'a in suna sallah wato ba sa riƙe hannu a sallah. Saboda me? Saboda dan su saba mu sunna ta manzo.
In ji
In ji su waɗanda suke tuhuman mu Da cewa mun ƙi riƙe hannu a cikin sallah.
hannu. Ko wasu daga cikin su.
Ko wasu daga cikin, dama muna nufin ba dukan su wato yan uwan Ahlus sunna, ba dukan su ba, wasu daga cikin su waɗanda su ma wala Allah mai cewa ko dai jahilci ko kuma an sa su su faɗi haka ɗin misali, an gane, ko kuma ta'assubanci, afwan.
Na'am.
Wannan wasu daga cikin suna gaya mana haka. To amma mu za mu iya ba da amsa da cewa ba wai mun ƙi riƙe hannu ba ne a cikin sallah don mu saɓa wa al'ummar musulmi, don mafi yawan al'ummar musulmi sun taɓa akan wannan ɗin, ko kuma don mu saɓa mu sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah Mu a wurinmu, a makarantar mu, bai tabbata ba kwata-kwata akan cewa riƙe hannu a cikin sallah sunna ne.
sallallahu alaihi wa alihi.
Sannan abu na biyu, bayan bai tabbata ba, wala lai bayani kan su ahkam ɗin da kuma ita sunna ɗin. Ahkam ko ibadat bi sura ama, muna da ahkam tauqifiyya, muna da ahkam gayar tauqifiyya. Yawanci malaman suka ɗauki amfanin abin da shafi ahkam ne tauqifiyya. Ma ma'ana ahkam tauqifiyya? Ahkam tauqifiyya shine wato hukunce-hukuncen da suka zo a cikin hadisai, yanda suka zo ruwaya misali daga manzo Allah, ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, to haka za a bi ruwaya a aikata. Duk wani abin da yake ya zo saɓanin abin da ba a faɗe shi ba a cikin ruwaya, to ba a ce mishi ibada. Wato daga aljihun shi wanda ya zo da shi yake, amma ba za a ce mishi ba wannan ibada ce, kuma ba za a ce mishi daga manzan Allah ba.
Saboda shi manzo Allah yakan zo da me? Yakan zo da hukunce hukunce da suke me? Tauqifiyya, wato ya faɗe su yanda suke.
Ko ya aikata su.
Zan zo akan wannan. Wato in ya faɗe su yanda suke kenan, dole ku aikata abin, kuma ake cewa ku karanta kamar yadda ya karantar da ku, sai ku zama kun ɗabbaka aikin naku. Wato shi ake tauqifi, abin da babu ƙari babu ragi fiye da yanda manzon Allah ya kawo mana akai.
Wato kenan dai za su daidaita kamar an tsaga kara.
Ahsantum.
Yadda annabin ya ce.
Yanda annabin ya karanta mutane cikin hadisi, to haka ya kamata. Za mu kawo bahasi a cikin littattafanmu da kuma cikin littattafan yan Ahlus sunna. Za mu ga cewa abin da manzan Allah an tambaye shi yaya kaifiyan sallah take, yaya ake yin sallah, manzan Allah ya faɗi yanda ake yin sallah. Shi ya ma a cikin littafi na Sahihul Bukhari ya zo sukutun babu guda na sallah ya kawo yanda manzan Allah yake mi sallah. Amma duk yanda suka bayyana a kai, babu inda aka faɗa hadisin a cikin hadisin na manzan Allah cewa ya ce ka ɗauki hannunka na dama ka riƙe shi a hannunka na mi?
Hagu.
Hannunka na hagu, ko a sama hannunka na hagu. Ya faɗi inda ake yin sallah, amma bai faɗi wannan ba. Amma subhanallah, ta ina waɗanga hadisan suka samu? Yanzu sai in dawo akan sunna. Tunda na faɗi ahkamu tawqifiyya wa ghayr tawqifiyya. Ahkamu tawqifiyya bayani ya riga ya gabata cewa yanda hadisi ya zo, yanda manzan Allah ya ce a yi da lafazinsa, to haka ya kamata a yi. In an ga wani abu wanda babu lafazin manzan Allah a cikin abin da ya ce, misali na hadisi din, sai aka ga wani abu ya shigo wanda shi bai faɗa ba, to wannan fa ba daga manzan Allah yake ba, ƙarin waɗannan mutanen ne ko ƙarin waɗansu ne. Ƙarin ka waɗansu ya zamanto ra'ayinsu kenan, yanzu ya zamanto ba wahayi ba. Idan muka zo akan sunna ta manzan Allah, me muke ce ma sunna a ta'arifin sunna? Sunna a lugan Larabci me suke ce mata? At-tariq, hanya. Amma wace irin hanya? Maskutan anhun ne. Amma a lugan Larabcin kace a sunna ne at-tariq. Idan mun dawo a istilahi na malamai, me suke ce ma sunna? Shine mi? Fi'lun nabi ko kuma qaulun nabi ko kuma taqrirun nabi. Manzon Allah ya zamanto ya aikata aiki, mutane su gani su kwaikwaya, ko kuma ya zamanto ya faɗi magana a ji sai a kwaikwaya, ko kuma ya zamanto wani ya yi aiki a gaba gare shi ya ƙi nuna cewa wannan aikin da ka yi ba daidai ba ne, to wannan rashin ƙin nuni inda manzan Allah bai ba akan ce mishi taqrir.
Wato wannan rashin kwaɓa ɗin da bai yi ba.
Rashin kwaɓan da manzan Allah bai yi ma wanda ya aikin a gaban shi ba, akan ce mishi taqrir, wato ya yarda, ya tabbatar da shi a matsayin cewa wannan abu bai sa ma Allah ta'ala ba.
a gaban shi
So kenan ya zama to sunna ne. Wannan shine sunnan manzan Allah. Amma in mun dawo a hakikanin gaskiya al'amari, sunna akwai sunna waqi'iyya, akwai sunna mahkiya. Sunna waqi'iyya ita ce manzan Allah daga gare sa a samo hadisin kai tsaye, daga gare sa hadisin ya fito, waqi'iyyan manzan Allah ya faɗa. Yanzu mukan iya ce wannan sunna ce wace iri? Waqi'iyya. Tunda shi manzan Allah da bakin shi mai albarka da lafazinsa mai daraja ya faɗi magana ɗin.
To kuma za a iya ce mata sunna sahihiya kenan?
Ahsantum, waqi'iyya, sahihiya, sharifiya, abbir ma shi'ita. Amma istilahi na ita sunna ɗin wacce take mai dacewa waqi'iyya makance mata, saboda daga manzan Allah yake magana ɗin kai tsaye.
Abin ya inganta cewa lalle ya gangaro daga gare shi.
Shi ya faɗi magana ɗin. Akwai sunna mahakiya. Sunna mahakiya, sunnan da take ita ce wato a ce manzan Allah ya ce.
Naƙaltowa.
Ya nakalto manzan Allah.
An hakaito daga
Shine hakaitawa, ma'ana ba nakaltowa ba, Mahakiya maka ce, wato an hakaito.
Mahakiya. An hakaito.
An gane ko? Manzan Allah a ce ya ci, ko da kawo bai ce din ba, sai a ce ya ci. To mu yanzu a nan wurin, a matsayin mu na al'ummar musulmi, idan mun tashi tantance hadisi, wane ya kamata mu ɗauka? Waƙi'iyya ko kuma hakiya? Idan mun samu waƙi'iyya ta tabbatin waƙi'iyya ce, sai mu ɗauke ta, ta fiye mana wacce ake ce mata mahkiya.
Da aka hakaito.
Ita wannan mahkiya, saboda me? Ba a san ma wane ne hakaito ta ba, kawai dai an danganta abin da cewa zuwa manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To Malam Jamil, abin da muke son faɗa ana shine cewa sunnan nan waƙi'iyya, manzon Allah da kan kansa fa ya aikata aikin, ya aikata fa sallan gaban mutane, sallan asuba, sallan zuhur, sallan mai ake cewa asr, har zuwa magrib da isha.
Di yayi a gaban sahabbai shekaru nawa sun gani.
Shekaru aru-aru.
Kaga aikin da manzan Allah ya fa yanzu ya kuce mutane, wai sun fa gani su sahabban suka tare manzan Allah sun fa ga yanda yake yi, ya koyar da su.
Ya koyar da su ƙarewa ma.
To amma an canza aikin da aka gani a aikace na yi, shi ma an canza shi, balantana kuma wanda yake mai ake cewa ƙaulin nabi, wato aiki ma wanda aka ga a aikace an canza mashi salo, balantana abin da yake shine kuma ma ƙauli ne.
Wanda yake in muka ɗauki ƙaramin takadiri za mu iya cewa shekara 10 sahabbai suka yi a Madina tare da Annabi suna sallah a bayan shi.
To
Ƙaramin takadiri in an ajiye Makka kenan misali.
in an aji, ahsantum, ahsantum.
To haka ko abin da aka shekara 10 ana yi.
To a nan mu ɗauka cewa wannan sunna ɗin da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda ya koya ma al'ummar musulmi ta waƙiya ta yadda ake yin sallah, yanzu sai ba mu same ta misali cikin wannan littattafai, ko kuma sai muka samu sashe ba mu samu sashe ba, ko kuma sai muka samu sunna mahkiya ta yi rinjaye akan sunna waƙa'iyya a cikin littattafan al'ummar musulmi. Kaga su musulmi idan ba suna bincike ba za su ga cewa to ai ya kamata ka a ce tunda wannan sunna an ce ta zama ta shahara ma ta shahara kai gaban al'ummar musulmi, kawai sai a ɗauka ba na abu ne ba, shine riƙe hannu ga sallah. To riƙe hannu a sallah baya daga cikin sunna ta manzan Allah waƙa'iyya au sahihiya au sharifa, bai daga ciki. Riƙe hannu ga sallah shina daga cikin abin da ake sunna mahkiya, cewa aka yi manzan Allah ya ce, hakaitawa aka yi, amma shi ɗin bai ce ɗin ba. Akan wannan za mu tashi, akan sunna mahkiya, ba akan sunna waƙa'iyya ba.
Domin ko shi takattuf ba a same shi a cikin sunna waƙi'iyya ba.
Zancen ne wato yanzu ruwayoyi, duk ruwayoyin da za mu kawowa yanzu, duk ruwayoyin da za mu kawowa waɗanda yan uwanmu gabaki ɗaya za mu iya cewa in bancin al-Imam Malik. Al-Imam Malik shi a wurin shi bai tabbata cewa wani abin sunna ba ce.
Ikon Allah.
Shi yasa ma yake cewa shi a wurin shi karahiya ne ka riƙe hannu a cikin sallah.
Wato makaruhi ne.
Sallah ta farilla. Amma a cikin sallah ta nafila ja'iz ne a wurinsa. Amma sallah ta farilla shi fa gaskiya bai samu nassi ba wanda za a ci shi daga manzon Allah yake a riƙe hannu a lokacin da kake sallan asuba ko kuma ta zuhur ko kuma ta la'asar, ya zama to ka riƙe hannunka kai wannan kana yin sallah. Shi a wurin shi wannan karahiya ne, makaruhi ne. Me yasa ce karahiya? Bai ci karo da hadisi ba, bai ga magana ake cewa manzon Allah ba ya ce, wato bai samu sunna waqi'iyya ba ta manzon Allah akan cewa ya aikata wannan aikin.
Na'am.
An gane wane ne kawo wannan aiki din? Asalinsa daga ina yake? Asalin wannan sunna wadda ake ce mata sunna sahih ta shahara a dukkan wato mazhabobi in bancin shi al-Imam Malik. Shi yasa ma suke ce mishi al-isdal ko kuma sadalu bisin. Sadalu shine wato ka saki hannuwanka su kama me ake cewa gefen jikinka, wato su tsaye haka, kai sallanka a tsaye haka, baka riƙe hannunka ba.
Wato ka tsaya yadda kake dai a ɗabi'a.
A ɗabi'a, santun Malam Jamilu, ka tsaya yadda kake a ɗabi'a, a yanda Allah ta'ala ya halice ka, kai sallah. Wala Allah wani ce man to ina muka samu wannan? Mu ya tabbata a cikin littafin mu wato kuma da cikin littattafai na sira, asalin wannan takattufi din ko wannan at-takfir din ko kuma da istilahin su al-qabdu fi salat ya samo asali ne wanda ya assasa shi shine halifa na biyu na al'ummar musulmi.
Ko alƙabdu.
Kuma wannan abubuwan suna da yawa wanda shi halifa na biyu na al'ummar musulmi Umar ibn Khattab ya kawo musulmi bayan wafatin manzan Allah, wanda kuma ba sunna bace ta manzan Allah. Daga ciki shine akwai alqabdu, wato shine riƙe hannu a cikin sallah. Ba sunnan manzan Allah bace ba, sunna ce ta halifa na biyu shi ya kawo. Ina ne ya samu wannan asalin? Za mu yi bayani yanzu.
Na'am.
Abu na biyu, halifa na biyu ya cire mana hayya ala khairul amal a cikin kiran sallah, ya kawo as-salatu khairun minan nawm. Wannan ita ma ba sunna bace ba. Sunna ta uku, akwai sallan tarawihi da mutane al'ummar musulmi yanzu gabaki ɗaya ma mai cewa kusan mai cewa yawancin al'ummar musulmi yan uwan ahli sunna sukan yi sallan tarawihi.
Haka ne.
Ba manzan Allah ya ce sallan tarawihi ba. Wanda ya kawo wannan sunna din shine halifa na biyu Umar ibn Khattab. Kaga wannan duk kafin manzan Allah, duk halifa ma na farko shi bai ma san alqabadu ba.
Wato Abubakar kenan, ibn mai ake cewa Abubakar Siddiq ibn Abi Quhafa.
Na'am.
Bai alqabdu wa fi salat. Ya saki hannuwan shi ne a tsaye yana yin sallah. Amma zuwan halifa na biyu shi ya kawo wannan. As-salatu khairu minan nawm, halifa na biyu shi ya kawo wannan. Sallan tarawihi shi ya kawo wannan. Akwai abubuwa, hajji tamattu na hajji mai ake cewa tawafin nisa, da kuma hajji mai ake cewa na mai ake cewa tamattu na tawafin nisa na wanda mu muka sani mana a makarantar Ahlul Bait alaihi assalam, shi ma ya zo ya kawo ne haramta. Sannan kuma ya haramta misali mutu'a da manzo Allah ita ma ya kawo mai ake cewa ya kore, yake cewa waɗannan duka wasu abubuwan suka kasance a lokacin manzo Allah, amma shi yanzu yana ganin cewa bai kamata a yi su ba.
Wasu ya kore su, wasu kuma ya shigo da su.
A cikin waɗanda ma ahsantum, akwai tabbatarwa, akwai korewa. Wato abin da yake tabbatacce ya kore, wanda kuma bai tabbata ba sai zamanto ya yi ya kawo shi, kamar sallan tarawihi, kamar wannan alqabadu din fi salat.
Na'am.
Me yasa halifa na biyu na al'ummar musulmi, wato Umar ibn Khattab, ya kawo wannan wato shi alqabd fi salat? Za mu kawo hadisan su makarantu mai umma ahli suna makaranta, za mu kawo mu ma hadisan mu makaranta inda su suka kore wannan. Yanzu muna cikin muqaddima ne.
Haka ne, ga wata mana.
A inda ya samo asalin wannan alqabd din, a lokacin nan ka san akwai fatahul kasan Faris da aka yi a zamaninsa kenan, shi ya zo ya kawo musu fatahu din abin da ake cewa Fathul Islam. To daga ƙasan nan ta Farisa akwai masu bautan wuta wanda ake ce musu majus.
A wancan lokaci
A wancan zamani din. Majusawa kenan. Waɗannan majusawa sai zamanto akwai sabaya. Bayan an yi wannan fatahu din sai aka samu abin da ake cewa wato fursunoni na yaƙi. Akwai mata, akwai maza, akwai me ake cewa yara da sauransu.
yara da manya da Sauransu.
Sai suka tashi, kasantuwar sun zamanto fursunoni, suka je suka yi mishi ziyara. Da suka je wurin Bayan an kama su an tafi da su, sai suka mishi, suka je a fadan shi ta mulki a Madina.
Wato bayan an kama su an tafi da su. Madina.
Sai je me sai suka gaishe da shi. To su majusawa sukan girmama wuta idan suna gaban wuta a matsayin wadda suke bauta mata. Sukan yi haka ne su gaishe da wuta. Tunda abinda abinka Su bauta mata, abinka da wanda yake ya saba yin wato abu ya riga ya zai mishi malaka.
Ko su bauta mata. Sosai.
To da suka je gaban halifa na biyu, wato Umar ibn Khattab, duk gaba sai suka yi haka kamar yadda suke bauta ma wuta, sai suka yi mishi haka.
Malam, bai na kawasan kenan kamar bayan wuta din ma kenan suna gaida ko manyan su kenan da irin wannan nau'i ɗin.
Akwai akwai Kisra, akwai sauransu, duk suna gaishe su wannan, an gane ko?
Na'am. Da haka sai zama wata ɗabi'a ce su yi wa wuta, su yi wa manya daga cikin su.
Ma'ana ɗabi'a ce. A wurinsu. Dole haka ne, musamman dai a bautansu, wurin bautansu, musamman a wurin bautansu haka suke gaishe da abin bautansu.
Bauta.
Sai su durƙusa su wannan, sai sun koyar da kai haka su gaishe da abin bautansu. To haka su gaishe da halifa na biyu su waɗannan fursunoni na yaƙi. To ko daga sai yake tambaye su, saboda bai taɓa ganin waɗansu sun zo mishi da irin wannan kalan
nau'in gaisuwar ba.
Nau'in wannan gaisuwa ɗin ba. Sai yake tambayan su cewa ina kuka samo wannan? Suka ce ai su haka suke in za su gaishe da wato wuta, in za su bauta mata, da haka suke gaishe da su. Sai ce to ashe wannan ko me yafi wannan sauƙi? Ya kamata wato a saka shi a cikin sallah, ana bautan wuta da wannan, ya kamata a sa shi a wajen Allah in za a gaishe da Allah ta'ala.
Wato ina ga kuma mahaliccin wuta.
Ka gani, shi fi cancanta da ai mishi wannan Girmamawa din.
girmamawa.
Sai ci sauke na sa shi cikin addini.
Subhanallah.
Wannan shine asalin inda aka samo riƙe hannu ga sallah, wato takattuf ko kuma at-takfir ko kuma al-qabdu fi salat.
Wato sai ya dinga canza salo daga riƙe kamar wajen kafaɗa.
Ahsantum. Wato da kaga soyayyen da ma suka zo, ai haka suka zo, haka suka yi ne. Asalin sama ba haka ba ne, ko kuma haka, ko kuma nan gefe, ko kuma kasan cibi misali, ko kuma mutum wani zaga ma ya shaƙe wuyansa.
Sosan gaske.
Wani zaga ya shaƙe wuyansa a matsayin cewa haka manzan Allah bin san. Saboda Allah da Annabi, in ka kalli hankalinka yanzu a ce manzan Allah ya zo gaida Allah sai ya haka misali, a matsayinka na mai hankali, duk manzan Allah sallallahu da zai sai aka gaishe da Allah subhanahu wataala. To dai kaji wannan shine dalilin da yasa aka samu shi wannan wato alqabd fi salat daga shi halifa na biyu Umar ibn Khattab, shine ya samar da wannan. Kafin waɗannan fursunoni na yaƙi su zo, ba a san da wannan ba.
Wato kenan hatta shi ma za a iya cewa a farko farkon mulkin ko khalifancinsa kafin ya yaƙi.
Fi asna'i ma za khilafatihi ne, yana tsakiyar halifancin sa ne, ba ma farko farko ba ne ba, ba wai farkon halifancin shi ba ne ba.
Wato kenan in muka kore muka ce na zamanin Annabi babu.
Zamanin khalifa na farko shekara 2 babu.
Zamanin Abubakar shi ma me ake cewa? Ahsantum. Yanzu shi a cikin halifancin shi ne.
Shi ma lokacin da ya cikin shekara 10 shi ba wai daga shekara ta farko ta biyu, a sai lokacin da ya yaƙi wannan Farisawa sannan har ya zama an zo da su sannan.
Ahsantum. La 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 la. Ahsantum, ahsantum. To kusan za mu iya cewa wannan shine sunna al-mahkiya.
Mm.
Za mu zo a nan gaba mu karanta hadisansu kuma a cikin littattafai na irin kamar Sahihul Bukhari, kaga yanda siffan sallan manzan Allah take, yanda siffan take babu kwata-kwata alqabdu duk cikin alfaz din shi matanan hadisi din.
Mm.
Ina aka samu wannan alqabd din? Asalinsa shine inda muka faɗa a yanzu.
Kuma na san malam tabbas ko da ba a yanzu ba a gaba zai bayyana mana wuraren da aka ciro waɗannan maganganu ɗin.
Na'am. Eh, na'am, zan gaya muku sosai. Ko yanzu zan iya gaya maka Jawahirul Kalam, wato littattafan mu ne wanda muka samu wannan, sannan kuma zan kuma cikin sira.
Mm.
Amma sanin mu halal din Manzo Muhammad Abdullah babu wani sahabi da zai zuwa canza shi.
Mm.
Hatta al-Imam Ali yakan ɗauki wato duk abin da manzon Allah ne ya ce ayi yake aiwatarwa.
Wato kamar dai wannan mashahuriyar ruwaya ɗin halaluhu halalun ila yawmil qiyamati wa haramuhu.
Shine bil aks kuma wa huwa sahih.
Mm.
Wato halal din Manzo Muhammad Abdullah tun san da ya halatta abu yana na a matsayin shi halattacce har ran tashin alkiyama. Wa bil aks aidan sahih.
Mm.
Duk abin da ya ce wannan abin haramin ne yana na a matsayinsa na haram har zuwa tashin alkiyama. Babu wani da zai zo ya ce ni zan canja. Barantana har musulmi su ɗauka a matsayin cewa shine addini. Amma yanzu ya zai mutane kamar ɗabi'a, ya zai mutane kamar wani ruwan dare. In ka je cikin sahu na al'ummar musulmi kana sallah, in ma baka riƙe hannu a sallah ba, kai ka ce kai ne baka iya sallan ba. Wani ma zai ta kallon ka a matsayin cewa kai wannan wani irin mutum ne, kowa ya riƙe hannu a sallah kai baka riƙe ba.
Amma duk da haka nan gafarta malam, tare da cewa na san ba shine maudu'in mu ba, amma saboda yakan shige wa mutane duhu sosan gaske.
Na'am.
Musamman yanzu wannan wato nukta ɗin da aka kawo ta batun halal ɗin shi halal ne tun daga zamaninsa har zuwa ranar alkiyama.
Na'am.
Haka nan ma haram har haramun ne har zuwa ranar alkiyama. Za mu ga a daidai wannan wajejen al'umma musulmi wani lokaci abin yakan ɗan zo musu da ɗan ruɗu haka cewa kamar ba a bambance akwai abubuwan da suke na halal ko kuma a ce na wato abin da za a cewa wannan ja'iz ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban sani ba ko za ku ɗan yi ɗan ishara ko da
Eh, in kuka ce ja'iz, shi ja'iz wani abu ne wanda yake wato me ake cewa yanzu aka ce wannan haramun, wato an rufe ƙofar ijaza.
ta yadda yawwa.
Duk abin da aka ce mishi wannan haramun ne, to an rufe masa ƙofa ta ijaza. In an ce ma wannan abin wajibi, to kuma an rufe kofan me ake cewa sauƙaƙawa cewa a in na ga dama in ko in na ga dama in me in daina.
Haramci. Kar in
Baka da ikhtiyari in an ce mishi wajibi. In an ce mishi wajibi yin to wajibi ne ka aikata. In an ce wani abu haramun ne to haramun ne, ba wata dubara ka iya cewa a bari ya zaman to na dan canza shi, ba a mishi kwaskwari ma. Saboda addini ne, addini kuma wahayi ne, wahayin kuma manzon Allah ake yi wa. Shi kuma aka mishi wahayi sai ya bayani. Ba wani ake ma wahayi ba. A gane ai ko?
Na'am.
Suke na addini wahayi ne, bayan da na ga dama ba ko kuma in na ga abu ya zo cikin wajen addini sai kawai a saka shi kowa sai ya dinga ɗauka cewa duk ɗaya ne.
To kuma kila tsakankanin waɗannan ne za a iya samun nau'in abubuwa waɗanda su kuma ja'iz ne ga sunan su ba su shiga cikin waɗancan ba.
Ahsantum, da yawa, da yawa, da yawa. In aka ce abu ja'iz, wato akwai abin da ake mishi ja'iz amma ba wai mustawan ibada ba ne ba. In ka shi kawai ka shi a matsayin wato cewa wato in ka shi ba za a ce ka aikata haramun ba. To ba zan so in kai ka nesa ba.
Ga wata malam, ina gama minti ɗaya gare mu za mu je hutu.
To mintin nan ɗaya Malam Jamilu, ina so ne in ce muƙaddara cewa wannan alƙabad ɗin ya tabbata.
Haka.
In ya tabbata wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Gaba ɗayan al'ummar musulmi sun taɓa kan cewa sunna ne. Kai wasu ma sun ce ba su ce mishi sunna, sun ce mishi mustahabbi ne. To dan me kuma zaka tuhumi wanda yake bai aikata mustahabbi da cewa ya saba ma Allah subhanahu wataala ko ya saba ma sunna ta manzan Allah? Muƙaddara cewa fa ina cewa a matsayin babin fard ne. Muƙaddara cewa ma hadisin ya tabbata.
Ya.
Muƙaddara cewa hadisin shi daga cikin hadisin wanda yake wato waƙa'i, ba hadisi wanda yake mahki. Barantana mu a gwargwadon bincikenmu da wato bincike da bibiya, hadisin ba cikin hadisi waƙi bai yake, sahihi bai yake, daga cikin hadisi yake wanda yake mahki, kuma bil asala ma daga halifa ne na biyu, wanda shi kuma halifa na biyu baya da damar ya iya canza sunnan manzan Allah, bai da wannan salahiyya din. Ma inda hu salahiyya da ya zo, bai da salahiyya da ya cewa canza sunna ta manzan Allah, shi ma dole ba abin da manzan Allah ya zo da shi. An gane ai.
Haka ne tabbas.
To wannan kamar muƙaddima ce, kuma yanzu lokaci yayi, idan Allah ta'ala ya kai mu lokaci na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ishara kan shi wannan bahasi, wala Allah ya ɗauke mu zama uku ko zuwa huɗu ko abin da ya kama da haka, wala Allah da yake shi ma ba za mu so mu tsawaita a cikin shi Wannan maudu'i din ba.
To alhamdulillah, ga wata malam, muna godiya sosan gaske. Yanzu bari mu ba da dama a ɗan huta kaɗan, sannan sai mu dawo mu kasance tare da masu kallon mu masu girma. Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kuma idan mun dawo zai zama an buɗe layi da kuma ta ɓangaren saƙonni domin ya zama kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin wannan shiri. Amma yanzu sai ku ɗan dakace mu.
Ummul Hassanaini khairu nisa'il alamin batula. Allahu da kai na kafara komai na nufata, don hasken batula rabbi ka hasken zuciyata. Zan yabanta ne wannan waƙar kan in shige ta, isar wa Zakzaki gaisuwa ta gunsa dubun dubata, dubun dubata. Allah kai dubun salatinka da dubun salami isa manzo Muhammadu wanda ka bai a alal makami, da ahal baiti ‘ya'yan Sayyidina Ali imami, zuriyar Fatima wacce don ita ne wannan nizami, wannan nizami. Fatimiya Group su ne suka zo suka tambaye ni mai waƙar maulidin Zahara, kuma har suka bani launi. Muka je gun Rabi'u na tambayi izini na ya bani. Ya Allah ka sa kamar don Ummul Hassanaini, Ummul Hassanaini. Shi ne wanda ya yi izini kan yin wannan kasida. Da ni da Rabi'u muka je mu da Bello za su shaida. Kan in je da farko sai da na aiki Abu Ubaida. Idan na mata kaice ma wakafa bila shahida, Allahu shaida.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da kuma maraba da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, wanda kuma yanzu bisa al'ada layi a buɗe yake domin ku tofa albarkacin bakunan ku. Kuma ga sakonninku waɗanda suka fara shigowa zan karanta, kuma idan ya zama na wato ba ku shigo cikin shiri ɗin ba kenan, kamar a ce in saƙonni sun ƙare, to sai mu koma wajen malam domin mu ji ko zai ɗan ƙare mana matashiya dangane da ainihin maudu'i ɗin da za mu tattauna. Yanzu haka dai muna sauraron masu kira, amma dai kafin wannan lokaci zan isar da wasu saƙonni daga cikin sakonnin da suka ɗan iso. Akwai wani wanda kawai bayan ya yi sallama sai yake cewa daga Muhammad S Abubakar Kano. To bai dai ce komai ba, ta yi ko ya fara rubutun ne sai ya zama ya shiga cikin wani shagali daban ko kuma wato cikin wata hidima kenan. To bayan nan kuma akwai Fatima Muhammad Ahmad take cewa, duk da na ga saƙon nata kamar bai da alaka da shirin nama, amma dai tana cewa ina tuni akan maganar neman ba da gudunmawa ta a gidan TV ɗinku mai albarka ta hanyar aiki da ku. To insha Allahu wannan al'amari zai zama an miƙa shi ga masu kula da shi ta yadda za su iya duba su ga me za su ce dangane da wannan. Bayan nan akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, ina gaida malam mai gabatarwa, ya ce Malam Jamil kamar yadda ya rubuta, tare da Sheikh Muhammad Ali, kuma Allah ya saka da alheri ya ƙara hasken makaranta, daga Mustapha Bukar Gashuwa. Malam Mustapha Bukar, Malam ya ji saƙonku, yana godiya.
Muna godiya sosai ga duk
Bayan nan akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ni ne Muhammad Mansur, ina bara a gare ku ku saka namba ta a cikin group na Alwilaya WhatsApp, na gode. To shi ma wannan dai insha Allah saƙon naka masu kula da wannan din za su isar da saƙon ko kuma za su duba insha Allah sai ya zama sun gabatar da shi. Bayan nan muna da saƙo daga wannan bawan Allah yake cewa assalam, muna ƙara jinjina da ƙarfafawa irin karantarwa da ilmantarwa da wannan gidan TV yake yi. Allah ya ƙara ilimi, ya kuɓutar mana da jagoranmu Said Zakzaki hafizahullah daga hannun azzalumai. Daga Haruna Musa Azare. Malam Haruna, Allah ya amsa addu'a. Wannan kuma yake cewa Malam Jamilu, barka da aiki, ina gaida Malam Muhammad daga Hamisu Hassan Mayaski. Ina fatan ko mai aski ne ke so ce mai aski Maraɗi. Allah ya ƙara basira. To Malam Hassan, muna godiya sosai, kuma Malam Hamisu Hassan, muna godiya. Akwai wannan bawan Allah yake cewa salam, fatan assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Umar Kankiya, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah malam, ya kuke, kuna lafiya al'amura?
Alhamdulillah, da fatan an wuni lafiya.
Masha alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya yanayi?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah shi jama'a gaba, Allah ya jagora.
Amin amin Malam Umar.
Masha Allah.
Shukran.
Alwala ce nake magana su ko?
Eh, haka ne.
Allah kai tsaye.
Eh, kai tsaye, na tabbas. Ko akwai tambaya?
To masha Allah.
Ko
Eh.
Na'am.
Na'am.
Bismillah Malam Umar, muna jin ka.
To lallai muna godiya da jin daɗi da farin ciki da wannan ilimi na iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ake yi.
Na'am.
Kuma al'umma suna gamsuwa, suna jin daɗi.
To masha Allah.
Lallai muna godiya da fatan Allah ya saka ma dukkan ma'aikatan Alwilaya da alheri.
Ilahi amin.
Ajibi Allah.
Kuma muna fatan Allah ta'ala ya santo mu da jagoran mu sai Hafizullah.
Ilahi ajibi Allah.
Sannan kuma malam ina
Na'am.
Sannan ina mamaki a ƙasar mu Najeriya, na shiga maudu'in da ba shi ba ne ba. Mun rasa malamai, mun rasa 'yan boko, mun rasa dattawa waɗanda ba su san, waɗanda ba su da tunani, ba san makoma ƙasar nan ba, su kuma kallon makoma ƙasar nan. Suna bin wasu mutane a makance, kusan suna bautar su. Ba su tunanin Allah, ba su tunanin me makoma ƙasar nan.
Na'am.
Sannan kuma su mahukunta ƙasar nan babu abin da shi da matsalar ƙasar nan, matsalar ƙasar suka sani da bin Yahudu, Amerika da Isra'ila da Faransa. Ya kamata abin da ya kamata su tsawata a kan shi, su nuna su tsawata, ya kamata suna tsawata, amma sun zura ido suna bin shugabanci wanda ba Allah ba ne da manzon shi.
Allah sauke.
To muna godiya Malam Umar, Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai, mun gode.
To ban sani ba, kamar mun rasa Malam Umar ko Malam Umar kana jin mu? To ka dukkan alamu mun rasa Malam Umar, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. To ina ganin idan wani kiran bai shigo ba zan karanta wannan saƙon da yake cewa fatan salam, fatan Malam Muhammad tare da mai gabatarwa kuna lafiya.
To masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya saka muku da mafificin alheri. Lallai wannan shiri yana yaye mana al'amura masu yawa kuma masu muhimmanci. Tambaya a nan ita ce, to wai a ina aka samo ɗimbin hadisan da suke bayanin kama hannu cikin sallah alhali a lokacin manzo da khalifa? To da yake muna da kira insha Allah daga bana isar da ƙarshen saƙon. Assalamu alaikum malam, mune muku barka da shigowa. Malam Aminu Jibril. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Aminu Jibril, bismillah.
Ya aiki, ya shiri kuma da ake yi?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya dafa mana, Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya fito mana da Malam Zakzaki ya fi zauna.
Ilahi ajibi Allah.
Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa ga wannan ainihin wannan Alwilaya tamu.
To masha Allah, ilahi ajibi Allah.
Sannan maudu'in da malam na je na tattaura na kan kabulu ɗin nan.
Ba kabalu ba, qabdu, kama hannu a sallah.
Eh, da yake da Hausa muna cewa ƙabulu.
Kabdu eh.
Na'am.
Ga duka malam a garin alamun shi ya koma ga Hausa, da Hausa ne ƙabulu, na'am.
Eh, ai da yake a Hausa kaga mu kabalu muke cewa.
Na'am.
Haka.
Yau to yi zan ya kaje nake wannan idan muna dan son ko a yi mana magana akan bayanai akan kabdu ɗin nan, saboda a kasan kamar yadda malam na ji ya faɗa maka.
Eh, sosai.
Akwai wanda suke challenging da zaka ji suna ta ganin in ba kai kabali ba ma kamar sallah ka ba ta yi ba. To shi sa muke son wannan maudu'in naka kamar bismillah, kamar kan bismillah ɗin nan.
Alhamdulillah, insha Allah inda kuka kasance tare da mu a shirinmu na sati mai zuwa, Allah ya raya mu, tabbas zai zama wato ci gaban shiri din ne da kuma faɗaɗa shi daidai gwargwado.
Kamar wannan kan bismillah da aka yi.
Yanzu dai kamar a matsayin shimfiɗa ce malam ya fara gabatarwa.
Eh, to alhamdulillah. To eh, na sani. To hiya na ce wai kamar bismillah ɗin nan da aka gama, kamar wannan bismillah rahmanir rahim ta Fatiha da cikin sallah in ana yi.
Na'am.
Na ce an zo ƙarshen ta kenan, saboda dama ina saurara wancan satin ma na saurara,
Na'am.
Eh, sosai.
kuma na ji duk irin abubuwan da malam yake bayani a kai.
Haka ne, bisa la'akari da yanayin lokaci ne sai ya zama na malam ya takaita, ya duk da kusan muna iya cewa ya ɗauki lokaci mai tsawo, don akalla ina ga an yi wata ko ma fiye da wata ana gabatar da bahasi akan bismillah ɗin.
Eh,
To kuma duk da hakan dai bisa la'akari da yanayin lokacin da ke akwai ya sanya aka takaita, saboda akwai maudu'ai da yawa a gaba
eh, wannan gaskiya. Eh, gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma
sosan gaske. Amma ana buƙatar ƙarin bayani za a iya bibiyar shirin da ya gabata, za a iya samu a YouTube, za a iya samu a site.
To ba laifi.
Sosai sosai.
To ne dai muna za mu ci gaba da kallon ku dai mu ji zai yau za a sake maimaita, domin kaga za a yi ga maudu'in kabulu din kenan kamar yadda na ji malam
Eh, sosai
Na'am.
ya faɗa.
insha Allah.
Abbas.
Maimaici dai insha Allah gobe za ku iya samun maimaici da safe na wannan shiri din kenan.
To
Eh, sannan kuma ci gaban shiri din insha Allah zai zama sati mai zuwa kamar irin yau Litinin. Eh, ƙarfe 4 na asuba insha Allah akwai maimacin shi wannan shirin da muke gabatarwa yanzu in Allah yarda. Sannan kuma 12:30 na rana ma a gobe din kuma akwai ci gaba da za a sake maimaita maimaci na biyu bayan maimaci na asuba, za kuma a sake maimaita shi da azahar 12:30.
Allah ya sa mu.
To muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri da wannan lokaci da kuka ba da.
Insha Allah muna godiya sosai.
Da fatan Allah subhanahu wataala ya sake amfanar da mu cikin wannan shiri da muke saurare daga ko muke kallo daga malam. Da yake akwai saƙon da na fara karanta kuma kama akwai nau'i na tambaya da malam ya fara gabatarwa. Yake bayan ya yi sallama ya ce kuma yana tare da wato yana fatan alheri ga mai gabatarwa da kuma ainihin shi malam mai jawabi. Ya ce Allah saka muku da alheri da mafificin alheri. Allah lallai wannan shiri yana yaye mana al'amura masu yawa kuma masu muhimmanci. Tambaya a nan ita ce, to wai a ina aka samo ɗimbin hadisan da suke bayanin kama hannu cikin sallah, alhali a lokacin manzo da khalifan da ya biyo baya, wato ya biyo bayansa ba a yi ba? Kamar ina ganin kenan ya gabatar da tambayar da insha Allahu a shirinmu na gaba zai zama, ban sani ba sai dai ko in mun ba malam dama zai ɗan yi ƙarin bayani ko yaya ne.
Na'am. Na'am, insha Allah. Na'am. Na'am.
Bayan nan kuma to assalamu alaikum Malam Abubakar Bello Azare, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kai tsaye a gurguje.
To bismillah.
Na'am.
Batun sunna mahkiya da
Waqi'iyya.
sunna waqi'iyya
Waƙe.
Na'am.
karamakallahu.
Na'am.
Ga mu 'yan ƙananan ɗalibai a haka a zahiri sai kaga kaman ko ai duk sunnonin ma mahkiya ne.
Na'am.
Inda
Eh, ci gaba, ci gaba, amma tambayar ta fara fitowa.
Jayyid, tambaya ce mai kyau. Bismillah.
Na'am.
na to ina son kaɗan ƙara wadda mana wannan bambanci.
Jayyid. Jayyid, la ba'as insha Allah. Ahsantum.
To shikenan, alhamdulillah,
Ahsantum.
Tambaya na biyu in farko kenan.
shukran.
Ahsantum.
Eh, tambaya mai kyau sosai.
Ahsantum kathiran.
Na biyu, ka ambaci cewa Umar bin Khattab shi ya kawo wannan
Na'am. Na'am.
Riƙe hannu.
takattuf.
Na'am.
Eh.
To zan so malam ka kawo dalili tabbatacce musamman daga wayanda suka saba ma a ra'ayi cewa lalle hakan yake daga Umar bin Khattab ne ba daga waninsa ba.
Na'am. La ba'as. Ahsantum.
Wato ba daga annabi ba.
Ba daga annabi ba.
Eh, musamman
Na'am, na'am. La ba'as insha Allah.
Tambaya mai kyau sosai.
daga kutubul qaum.
Na'am, na'am.
Eh, insha Allah shine.
Wadih.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ahsantum, ahsantum kathiran.
Muna godiya sosan gaske.
Ahsantum kathiran.
Tambayoyi ƙayyimai sosan gaske.
Na'am.
To da yake dai wato ba kuma ina ganin za a iya dan samun damar karanta wasu sakonnin kafin mu ba dawo ga malam kenan.
Na'am.
Wannan bawan Allah yake cewa assalam, sako daga Mustapha Abubakar Kazaure.
Na'am.
Muna miƙa gaisuwar mu ga Malam Mustapha da kuma mai gabatarwa. Allah ya saka da alheri, Allah ya kwato mana jagoran mu daga hannun azalumai bi haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad ilahi ajib, kamar yadda shi Malam Mustapha Abubakar Kazaure ya rubuta. Muna godiya sosan gaske.
Ilahi ajib.
Bayan nan wannan yake cewa assalamu alaikum Muhammad Ali, Allah ya saka da alheri da alkhairu, kuma Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya kwato mana jagoranmu daga hannun azalumai, daga wato ya ce by Abdulra'uf Gago Sokoto.
Na'am.
To Malam Abdulra'uf muna godiya. Akwai Malam Awal Idris, shi kuma ke cewa salam, muna muku fatan alkhairi, sannan to bai rubuta Allah ba, amma dai ni zan isa mai da sunan Allah. Yake cewa sannan Allah ya kwato jagora daga hannun azalmai, daga Awal Idris Kudon. To assalamu alaikum wa rahmatullah Malam Awal. To Malam Muhammad Awal mun rasa shi ga dukkan alamu.
Na'am.
Muna fatan idan ya samu dama zai sake kira. Gafata malam, afuwan dai.
Eh, ina ga akwai lokaci sai a ba mu kenan mu ba da amsoshi kan masu tambaya.
ga dukkan alamu za a samu lokaci.
Jayyid.
Amma bari in karanta ko da saƙonni biyu haka uku.
Jayyid.
Wannan yake cewa assalam, masu Musa Ruma yana muku fatan alkhairi, mun gode. Bayan nan kuma akwai wannan yake cewa assalam Alwilaya TV, ku gai subhanallah. To ban fahimci bayan ya sa assalamu alaikum Alwilaya TV.
Na'am.
Kila ina ga rubutun ne ya goce masa, amma kila ga dukkan alamu yana so ya ce ne ku gaida Hujjatul Islam Sheikh Muhammad Ali bisa nuna mana hanya madaidaiciya, sako daga Al-Amin.
To masha Allah.
Assalamu alaikum Malam Jibril Abubakar.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, ina gaida malam, ina gaishe ku gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Yawa, sunana Jibril Abubakar daga nan Kaduna.
To, masha Allah, sannu da zuwa.
To Malam Jibril Abubakar Kaduna, muna yi muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, muna jin
To ga dukkan alamu
To masha Allah.
addini ga hakika.
na'am na'am. Ko za a maimaita daidai nan?
Gaskiya ku
Daidai nan magana ta ɗan yanke, ko za a ɗan maimaita?
Yawa, na ce in ba cin fahimta na kira na ahlul baiti, gaskiya da kusan addini gaba ɗaya ma da ya dishe.
To masha Allah, haka ne.
Alhamdulillah, muna ƙara samun kyakkyawan fahimta hakika.
Na'am.
To masha Allah, mun gode sosai.
Yawa.
To muna godiya.
Yawa, kuma a ci gaba da yin addu'a Allah ta'ala ya kwato mana malamin mu.
To masha Allah, ilahi ajibi Allah, mun gode sosai da mudakhala.
insha Allah, insha Allah. Kuma sai ku addu'a. Addu'a kowa da kowa.
Afuwan, daga masu yin addu'o'i dama da yake duk da magana ba kan maudu'i ba ne, amma irin masu yin addu'o'i a ɗan rinka kwatantawa a shiga daji ko a ɗaiɗaiku ko a za'iran jama'a, saboda daji akwai wani mahimmanci da yawa.
Na'am.
Ta ko ruwa ne ake fari, amma da an shiga daji aka roƙo Allah sai ka ga kafin a dawo ruwan ya sauka.
To insha Allah.
To jayyid.
Yawa, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo mana mafita.
Ahsantum. To insha Allah muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Ilahi ajibi Allah.
Muna godiya, Allah saka da alheri. To ga ta ina ganin ga dukkan alamu wasu sakonnin ba za su karantu ba.
Eh, sai a bani lokaci ya zamanto mun ba masu kallon amsa.
Dan wannan dai na ƙarshe da na fara kanta yake cewa daga Al'amin Muhammad Babayo daga Potiskum.
Na'am.
To ina ganin sauran kusan sai da mu ba da haƙuri.
Bayan mun bayar amsa sai ya zamanto an wannan.
In an samu lokaci sai ya zama.
Na'am.
Na'am, to bismillah.
Tambaya na farko ina tunawa wanda yake tambaya akan cewa ina aka samu da waɗannan ɗimbin hadisai, wanda yake cewa shin bayan an ce manzan Allah bai yi ba, halifa na farko bai yi ba, to ina aka samu waɗannan hadisai ɗin? Waɗannan hadisai insha Allahu azim kamar yadda muka faɗa a cikin wato muqaddiman mu, za mu kawo masu kallon mu akan cewa waɗannan hadisai ɗin suna cikin hadisi wanda muka bashi ko sunna wacce muka bata suna da mahakiya. Shi sai kuma tambaya ta wani ɗan uwa da tambaya ko da kanke ne, inda yake tambayoyi guda biyu masu muhimmanci.
Sosai.
Ya ce a matsayin su na ƙananan ɗalibai ko almajirai, nafsa shai mu ma ɗalibai da sauransu, ba mu yi da awanci ba, mu da malamai cewa muka yi mu ɗalibai ne. Allahumma la iyaka dai muna son mutum zai zo a nan wurin muka ce to riƙe dalilai masu kyau, sai ya zo mana da su ta yanda in muka faɗi abu wanda ke ba daidai ba sai ya zama to ya mana munakasha akai. Abin da muke nufi da sunna waqi'iyya mun riga mai bayani, da kuma sunna wato mahkiya. An aka ce mahki, wato wannan abin hakaito shi akai babu tabbacin cewa daga manzan Allah yake ko ba daga manzan Allah yake ba. Amma in ka ce sunna ga baki ɗayanta misali waqi'iyya ce ba mahkiya ba, To a cikin kalamanka akwai abin da ake ce mishi wato shubha, saboda idan sunna waqiya ce, akwai wasu abubuwan da ba su tabbata ba ne daga manzon Allah. Rashin tabbato su cewa ba daga manzon Allah ba, shi aka ce musu mahakiya. Me yasa aka ce musu mahakiya? Wato hakaitawa da aka yi, madmunin hakaitawa din cewa ba kai tsaye daga manzon Allah ba ne ba, an gane ai. Amma an ce ma abu wato waqi'i, wato koda daga manzon Allah ne, koda hakaito shi aka zaka same shi cewa to wato sahihi ne, ingantacce ne. Ina kukan kuma kun yi magana ki cewa wato sahihiya kenan, sahihiya ko kuma sharifiya ko kuma waqi'iyya. Amma mahki bi ma'anar maza daga hikaya ne. Abin da ke hikaya shine za a cewa manzan Allah ya ce, ko kila misali, ko ruwiya. Wannan ruwiya din ko wannan kila din misali, to a cikinsa idan bai tabbata cewa daga manzan Allah yake ba, ya zama to waƙi kenan. Idan ba daga manzan Allah yake, ya zama to waƙi? Bai zama to waƙi ba.
Wato kenan dai ga malam.
Akwai a nisba, afwan, nisba ta mantiq wanda ake ce mishi akwai umumul khusus min wajh ko umumul khusus ma za mutlaq. Ban san ba in kun san wannan istilahin, duk da yake ce shi almajiri ne misali irin mu. Abin da ake ce mishi wato da umumul khusus, akwai abin da yake cikin tuliya ne, mamanan tuliya, wani abu ƙarƙashin wani abu yake. Misali mahakiya takan iya koma ƙarƙashin waqi'iyya. Ba dukkan mahakiya bace take me ake cewa Waqi'iyya, an gane ai.
Waqi'iyya.
Amma an ce wannan waqi'iyya ce, to ita mece ce? Mahakiya ce.
Wato dukkan waqi'iyya.
Umum wal khusus mutlaqan ne. Ban san ba ka gane, ka koma karanta mantiq, saboda matsalan ku baka karanta, ba kwa karanta mantiq a falsafa a makarantar.
A shi ga dukkan alamu ga wata malam, wannan tambaya ce sosai kuma bisa mahalli fi mahalliha Sosan gaske cewa yana so da gaske ya bambance.
Bisa na mantiq nake son faɗi. Wato abin da ke so faɗi shine Na'am, saboda yana muhimmanci sosai mai bayani, saboda ba ma sai zama tun bar mutane da gumudi.
In na fahimce shi ga wata malam,
Abinda muka ce shine yanzu kamar ka ce dukkan mu a makarantar mu kenan, muka ce misali dukkan musulmi menene, dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi yake iya kaiwa mustawa ta me, ta mumini.
Ba dukkan musulmi ne mumini ba.
Ahsantum.
Amma dukkan mumini musulmi ne.
Ahsantum, la bilaks. Bilaks, dukkan mumini, an gane ko, musulmi ne.
Musulmi ne.
Ba dukkan musulmi ba ake iya ce mishi wato mumini, saboda mumini wata mustawa ce, wani mataki ne.
Mumini.
Idan muka ce hadisi mahaki, ƙarƙashin waƙi yake, an gane ko. Amma in muka ce waƙi, to dukkan waƙi hakikan shi mahaki ne, amma ba dukkan hadisi ba ne ke mahaki a ce mishi waƙi, saboda akwai hadisan da an ce manzan Allah ya ce, amma ba su tabbata cewa manzan Allah ba ya mi ya faɗe su.
Waƙi.
Tambaya ta
Wato kenan dai ga wata malam, kenan dai in zan iya khulasa zancen ku shine cewa wato kuna so ku yi bayanin cewa da gaske ne a yanayin yadda shi ya fahimci abin tambayi shine dukkan ruwayoyin da muke da su yanzu a wannan duniya Hakaito sa aka ko ruwaito sa aka yi daga manzon Allah, ba mu ne muka zauna da shi muka sani ba.
ta nawa ce? Ta biyu ce? Na'am. waƙiya ce. Hakaito sa aka shi a wannan. Ahsantum, Ahsantum.
Amma kuma akwai a cikin su waɗanda suke waƙi da gaske annabin ya aikata, akwai waɗanda kuma an jingina ne ba shi ba.
Tambaya ce mai mahimmanci gaske. Tambaya ta biyu, ka ce mu tabbatar wa masu kallon mu cewa abin da muka faɗa daga Umar ibn Khattab cewa misali shine farkon wanda ya fara kawo wannan, kuma daga cikin littattafan da suka sa mana, insha Allahu azim.
Sosan gaske.
Yanzu muqaddima muka, insha Allahu azim, la tastajilun.
To insha Allah ga wata malam, ana ta daga mun hannu.
Kar a yi- Na'am, lokaci yayi?
Ga dukkan alamu, eh, lalle sosan gaske malam.
To kar a yi saurin, insha Allah a biyo mu, insha Allah za mu yi isbati, za mu tabbatar insha Allah ta'ala.
Sosan gaske. Sati mai zuwa, Allah da za a
Kar a me ake cewa a bibiye mu insha Allah a hankula insha Allah azim.
Wato a taƙaice za a iya cewa buɗe ƙofar ma ba a kai ga yi ba, mukullin kawai aka saka na bahasi To shikenan, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah azim. Muna maka godiya sosai da mudakala mai kyau.
fatan Allah ya nuna mana sati mai zuwa nan insha Allah. Muna godiya sosai ga wata malam.
Ahsantum.
A masu kallon masu girma, saboda ƙurewar lokaci dole muka dakatar da malam, ba da ya kammala bayani ba, musamman a wannan tambayoyi masu muhimmanci guda biyu da aka gabatar. Sannan kafin in yi bankwana da masu kallon masu girma, muna wato ko in ce gabaki ɗaya hukuma ko tasha Alwilaya TV Hausa tana isar da saƙon ta'aziyyar ta cikin alhini na rasuwar mai ɗakin wato Said Hidar kenan, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rahama, ya gafarta mata, ya kuma yafe mata, ya kuma ba da haƙuri ga shi da kuma 'ya'yan da ta bari kenan, musamman a matsayinsa na wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan tasha mai albarka.
Ilahi amin, ya Allah. Allah ya rahamshe ta.
Muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu gare shi da fatan Allah mata rahama.
Allah ya rahamshe ta.
A nan ne kuma muke yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.